Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ɓangare na tattauna da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To wannan bako dai ya ci gaba da gaya mana irin gwagwarmayar rayuwar da ya sha, kuma wannan al'amari ya faro ne dai a Saudiya ɗin, wanda dai bayan an je an buga an matso, a ƙarshe dai sun ƙara dawowa Saudiya ɗin. Ya gaya mana yadda da suka dawo Saudiya ɗin aka ci gaba da warwasawa, duba da mahaifiyarsa tana sana'a, shi ma kuma ya yi aikace-aikace a gurare daban-daban. Duba da kusan dai za a iya cewa ya je yana sabunta wannan igama wanda shi ne yake wahalar da shi tun a baya. To a ƙarshen labarin dai da muka ji a karo na huɗu, ya gaya mana cewar lokacin da igamarsa ta ƙare, sai kawai yana tafe sai wani balarabe wanda ya ce ya gan shi da jallabiya babu uniform ya zo ya masa maganar cewar ya kawo wannan igama tasa. A ƙarshe dai ya nuna cewar wannan igama tana gida, sai kuma wannan balarabe ya nuna mashi cewar ya shiga mota. Wannan bawan Allah da muke tattauna da shi ya nuna cewar shi fa ba zai shiga mota ba, a ƙarshe dai ya shigan. An tafi police station, har ma dai an tafi da shi wato wajen alƙali. Alƙali kuma ya yanke mashi wata 1 da sati 3. To a ƙarshe mun ji yadda an shiga wannan cikin gidan tarbiyya, kuma ya ce ana ba su tarbiyya daban-daban. Har ma ya gaya mana yadda a ciki ɗin suka yi faɗa da wani balarabe, aka sa shi a sel, ya ce tabbas fa ya sha wahala, tunda bayan ya fito daga wannan sel ya zama mutumin kirki duk dai sanadiyar wannan wahala da ya sha a wannan sel. A ƙarshe ya gaya mana cewar a wannan waje sai ma aka naɗa shi shine shugaban wannan ɗaki, ya ce aƙalla yara 300 ne suke ƙarƙashinsa, wanda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na huɗu. Yanzu sai mu ɗora a shiri na biyar, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyar.
Barkanku da safiya masu sauraro.
Ka fara yin magana akan cewar an baka shugabancin wannan ɗaki a wannan waje, kuma ka ce kana ta ƙoƙari na yin masu nasiha, musamman su waɗannan waɗanda ake wullo musu kayan laifi ya shigo wannan gida. Ya aka ƙare, ka ci gaba da tafiyar da wato su mazauna wannan gida har kafin lokacin fita ka yi?
Gaskiya na ci gaba da jagorantar su gaba ɗayan su mutum 300 nan, alhamdulillah. Ana ta fafatawa, ana ta musu nasiha, ana ta musu nasiha, alhamdulillah.
To kai ma ka natsu sosai.
A ni na natsu gaskiya sosai.
To amma a wannan gida kusan za a iya cewa baƙaƙen fata ne ko har da Laraba?
Gaskiya Larabawa sun fi yawa gaskiya.
Laraba sun fi yawa.
Gaskiya Larabawa sun fi yawa, cikin kashi 100 ma kashi 90, kashi 98 ma Larabawa ne yawancin su.
Kashi biyu ne kawai baƙaƙen fata.
Gaskiya baƙaƙen fata kashi biyu ne ma baƙaƙen fata gaskiya. Eh.
To kuma sai gashi kana shugabancin Laraba amma fa na gidan gyaran hali.
Gaskiya alhamdulillah. Daga Allah ne wannan, alhamdulillah.
To ya aka yi mahaifiyarka tana kawo maka ziyara wannan gida?
A gaskiya wannan gidan ba ta kawo min ziyara lokacin gaskiya.
Ba zai yiwu ta kawo ba.
Eh, ana mun albashi gaskiya lokacin, ana bani riyal 500, 50,000 kenan.
A gidan?
Eh, ana bani.
Har albashi ake baku?
Eh, albashi ake bani, ni kaɗai ake ba albashi, alhamdulillah.
Kai shugaba?
Eh, ni shugaba, ana bani riyal 500 lokacin, alhamdulillah.
50,000 kenan.
Eh, 50,000 ana bani lokacin dinga siyan kayayyaki a cikin kayan ƙulamashe haka. Ni da abokanai haka mu dinga ci mu group group ne.
Wannan 50,000 ɗin tare da abokanai kuke cinyewa?
Eh, tare da su muke cinyewa.
Ba ka tarawa?
Gaskiya ba na tara su gaskiya. Gaskiya ba na tara su.
To ya aka yi lokacin ya ƙare da aka ɗiba maka?
Gaskiya lokacin da aka ɗiban mun gaskiya ya ƙare, alhamdulillah. Na so na yi a cikin azumi ne. In ka yi Eh, an kusa azumi gaskiya lokacin na so na yi azumi a ciki.
Lokacin an kusa azumi kenan.
Allah bai ƙaddara na yi azumi a ciki ba gaskiya. An ce in ka yi azumi ma a ciki gaskiya babba ƙaramar sallah ma ka yi shi ma kayan kaɗe-kaɗe da waƙoƙi masu wannan masu drama ma za a kira su su zo wajen ku ma su yi muku drama komai da komai.
A cikin wannan gida na tarbiyya.
Eh, gaskiya ne.
To kai da kanka ka so a ce azumi ɗin ya zo maka a ciki?
Eh, gaskiya na so azumi ya kasance yana ciki. Allah bai ƙaddara yana azumi na yi ciki ba gaskiya. Bayan nan ma mota suka aiko mana, babban mota ta zo ta ɗebe mu ta kai mu babban prison kenan.
Ta kai mu wannan babban prison nan na Shimesi.
Wanda daga shi sai ƙasarka.
Eh, daga shi sai ƙasarka na je.
Tunda a baya ai ka zauna a gidan.
Eh, shi ma na je na a can wata 6 na je na yi a ciki shi ma.
To shi a ciki me ake yi a gidan?
Gaskiya can ce gaskiya ba daɗi zan ce ma. Muna da kayan wasanni amma gaskiya ba daɗi. Bayan na koma can sun ce kai ashe kai ne ma ka girma haka.
Sun gane ka?
Eh, sun gane ni gaskiya. Sun ce ma ashe kai ne ma, sun ce ma eh ni ne, na ce kai.
Wato ka sake dawowa.
Eh, na sake zuwa. Nan ma suka bani shugaban ɗaki aka bani. Gaskiya ina kula da su kullum, dukansu sun ɗauko musu wai gaskiya ni kai a cikin prison nake yawo da wayata gaskiya.
Dukka wayoyinsu baya hannunsu.
Eh, gaskiya ni kaɗai na saboda na saba da su, sun saba da ni gaskiya. Kowa ya yi girma.
Saboda a lokacin duk in kana so ka kira mahaifiyarka za ka kira.
Eh, zan kira ta lokacin.
To kana da kuɗi a wayan?
Gaskiya la wannan 'yan sandan su za su samu.
Su suke sa maka?
Eh, su za su samu kati.
Saboda kun saba.
Eh, gaskiya ni ko abincin da suka ana kawo mana su ni bana ci, sai da abincin a askarawan nake ci.
Wanda suke ciki.
Eh, gaskiya su nake ci saboda abincin da ana kawo mana shinkafa da kifi, shinkafa da nama, shinkafa da wannan ko kifi ko nama ko kaza ana sa mana, gaskiya ni bana ci.
Me yasa?
Kawai ni ne bai mun daɗi ba, ba daɗi zan ce ma sosai.
To menene rashin daɗinsa?
Gaskiya na askarawan ya fi daɗi, ba gishiri sosai ne.
Shi a na wancan ba gishiri sosai.
Ba gishiri sosai, naman ma baya dafuwa sosai.
Haka kuma za a kawo.
A haka za a kawo, haka ma mutane suna ci sosai gaskiya. Ni gaskiya abincin askarawan nake ci, shinkafa da nama, shinkafa da kifi, shinkafa da kaza haka, ga kayan marmari haka.
Kuma zai dafu sosai.
Zai dafu sosai, ga coke a cikin ana kawo musu mu ba Mu ba a kawo mana coke gaskiya, sai da a kawo mana lemu, ƙaramin lemu na jarkan nan ana kawo mana gaskiya.
Na sha.
Shi yasa ma ni bana ci. Na saba da su, sai in shiga cikin ɗakin su ma in dafa shayi in sha. Eh.
To amma a wannan lokaci ita ma nan ɗin ma ya fi ƙarfin mahaifiyarka ta zo?
Gaskiya nan bala'i ne nan, mutum ba zai iya shiga ba gaskiya. Mutum nan ya shiga gaskiya dai sai dai a dawo da shi ƙasarsa wallahi.
Daga nan ɗin.
Eh mana.
Kuma kai ma a lokacin ka san daga nan sai ƙasarka.
Eh, daga nan ma sai ƙasa ta, amma na samu damar fitowa sosai waje ma gaskiya, ko na fito waje ma ba zan iya sake wai koma gida ba.
Me yasa?
Saboda babban waje ne. Babban waje ne ko Ba za ka iya kai kanka ba gaskiya, babban waje ne.
Ba za ka iya fita ka kai kanka gida ba?
Ina ce ma daji ne ma. Prison ma babban daji ma.
A daji gurin yake.
Eh, a daji wajen yake. Ko an ce maka fita ka tafi gidan kuma Ba za ka iya ba gaskiya.
Ba za ka iya ba.
Wallahi tallahi.
To ya aka ƙare? Ka ce ka yi wata nawa?
Wata 6 a ciki nai.
To ka samu ka fita koko daga nan ɗin kuma sai gida?
Na zauna ina ciki ina ta rayuwa, ina abubuwa abun da ya kamata, suna kawo mana abinci, suna kawo mana kayayyaki, ina waya, ina abubuwa komai da komai. Har mun yi ƙaramar sallah a ciki, azumi ma mun yi a ciki ƙaramar sallah, an kawo mana abubuwa na abun al'ajabi, an kawo mana masu drama, abubuwa komai aka.
Wannan diraman da ka baro a can, a nan an kawo kana nan.
Eh, amma ya fi na baya na kira aboki, na kira shugaban wannan, ya sunansa, shugaban prison ɗin. Amma mun yi mu'amala da shi sosai. Ya Eh, ya yi mun, ya so ni sosai.
Shi shugaban prison ɗin.
Na kira shi, ya mutanen suna nan kalau, ina abokin nawa.
Oh, wancan prison ɗin na farko, gidan tarbiyya da aka kai ka.
Eh, na ce na mutanen da na baro su wallahi suna nan kalau. Har ya tuturo mun bidiyo ma na gani, ya fi gaskiya.
Na wasan da aka yi.
Eh, wasan da aka gaskiya ya fi namu. Gaskiya ya fi namu nake gani.
Sai ka je kai can ɗin, kai can kake marmarin ka koma.
Gaskiya marmari na can nake gaba ɗaya wala na so na koma can ba nake cewa wallahi. Na musu ma magana, na rubuta musu takarda ma su koma da ni can, gaskiya sun ce ba zai yiwu ba gaskiya suka ce mun.
Suka ce ba za su iya koma da kai can ba.
Ba zai yiwu ba suka ce mun. Bayan nan muna rayuwar mu a cikin prison wata 6 nan, gaskiya da na sani nake cewa Allah Allah ma na fita na je can ko a kai ni duk inda za a kai ni gaskiya.
Ko da Najeriya ne?
Eh mana, muna da filin ƙwallon ƙafa, muna wasannin mu alhamdulillah.
Amma fa ba daɗi kace.
Gaskiya ba daɗi, hakan ma kawai juriya muke yi kawai muke wasan mu ma gaskiya. Ana sa mana kofi ma gaskiya juriya nake yi kawai, ba daɗin ma nake juriya.
To kai kana yin bal ɗin?
A ina yin bal gaskiya a ciki ma. Gaskiya muna yin bal ma, ana hana mu prison prison ma wannan part.
Da wancan prison ko da wannan part ɗin da wannan?
Wannan part part ɗakin wannan ɗakin wannan ɗakin ana haɗa mu gaskiya. Eh, bayan nan ma Fresh ne ta zo man.
Me Firash?
Me ake ce ma, fitowa ta zo kenan.
Fitarka.
Eh, fitata ta zo.
Wato kamar lokacin zamanka a gidan ya ƙare.
Eh, zamana ya ƙare. Nan ma mahaifiyata ma ita ma ta je ta ba da, ta je ta kai kanta ma aka kawo wannan, ta je ta ba da kanta ma aka kawo mu nan.
Kamar yadda a baya ta miƙa kanta cewar a kawo ku Najeriya tare, nan a wannan lokacin ma haka ta yi.
Eh, eh, haka ta yi nan ma gaskiya.
Ta miƙa kan ta je ta kai kanta aka dawo da ku nan Najeriya.
Eh, gaskiya ta so ni sosai, ta je ta kai kanta ma muka dawo gaskiya.
To amma a wannan lokaci tunda a baya da za ta dawo ba ta taso ita wannan ƙanwarka ba, tunda ka ce ita yarka ta girma tana aiki a wani waje.
Eh,
Lokacin yar taka ta yi aure ne?
a lokacin ta yi aure gaskiya, Alhamdulillah ta yi aure.
Ita ƙanwar taka ba ta yi ba.
Eh, gaskiya ƙanwar tawa ba ta yi aure ba.
To ita mahaifiyarka ita kaɗai ta taho ko ta taho da ƙanwarka?
Gaskiya ta taho da ƙanwata lokacin.
Ok, kun taho tare.
Eh, tare muka taho da ita gaskiya. Eh.
To da aka kawo ta prison ɗin kana ciki sai ga ta.
A gurin mata daban, gurin maza daban, gurin yara daban.
Mm.
Eh, masu shekara 30, 40 daban, wajen masu shekara 50, 60 daban.
Mm.
Gurin yara daban, gurin manya daban. Eh, gurin mata, in mata ɗan ƙananu masu shekara 10 zuwa 20 suma wajen su daban, wajen maza daban, wajen mata daban.
Ok, to. Mm. To amma ya aka yi ka san ita ma ta zo gidan?
Lokacin wata mata ce ta gaya mun an kawo iyayenka, ta ce mun.
Ta gaya maka. Ita ma'aikaciya ce a gidan?
Eh, ta gaya. Ita ma'aikaciya ce a gidan. Eh, irin unguwar ce ma an ta ce mun na ga mahaifiyarka wai kawo ta aka yi ne ko ta kawo kanta?
Mm.
Na ce mata ta kawo kanta ne.
Kai da jin haka ka san ta kawo kanta ne.
Eh, daga jin haka na san na ce ta kawo kanta, yanzu ba za a kama ta ba gaskiya, na ce ta kawo kanta ce ma cikin gidan prison nan.
Mm. Mm. Haka.
Eh, bayan nan mun zauna sati ɗaya gaskiya, embassy mu ya zo ya ɗau bayanan mu ya ce nan da sati ɗaya in Allah ya yarda za ku tashi.
Za ku tafi Najeriya.
Eh, za ku tafi Najeriya muka ce.
To ya kuka yi Najeriyan tunda kun san kun ce an gaya muku dama babu daɗi, kuma kun je ma kun ma kasa zaman ma tunda kwata-kwata bai wuce kwana 3 ba kuka yi a Najeriya, gashi kuma za a koma.
Gaskiya muka koma gashi nan muka zo Allah ya kawo mu garin Lagos.
Nan ɗin dai Legas ɗin.
Garin Lagos shi ma gaskiya ba mu san kuɗin sosai ba, nan ma an damfare mu su kaɗan kaɗan, ba sosai ba, ba kamar da ba ne.
Ba kamar da ba, kun ɗan kiyaye.
Eh, eh, mun ɗan kiyaye, an damfare mu, Alhamdulillah duk mutum ɗaya 10,000 10,000 aka kawo mu, Alhamdulillah.
Daga Legas zuwa Kano. A rana ɗaya da aka kawo kuɗin kuka taho?
A gaskiya ba rana ɗaya ba ne gaskiya, lokacin bus ne, babbar bus ce, mun kusa 90 da ko mutum 100 ma.
Mm.
Ran Juma'a muka hau, ran Litinin muka sauka, ran Talata babbar sallah kenan.
Mm. Mm.
Eh, eh, muka isa Kano ba.
Kuka iso Kano. To Kano ɗin ina aka sauka tunda dai ai ba a san ko ina ba a Kano?
A gaskiya lokacin da muka sauka mun ce mu baƙi ne, mun je mun sauka nan mamanmu an mata kwatance in kin je Fage ki ce gidan baƙi muke so, gidan 'yan Maiduguri 'yan baƙi. Kawai muka samu wani ya mana kwatance gidan baƙi 'yan Maiduguri, muka je muka sauka in eh, Fage 'yan baƙi in gidan 'yan Maiduguri.
Mm. A Fage.
Muka, muka samu dama muka sauka a can.
Mm. A nan.
Eh.
To, amma ita mahaifiyarku a can Maiduguri ba ta da 'yan uwa ne?
A tana da ƴan uwa, yayyenta da ƙannenta duk suna can amma suna da ƙuduri ne, ita ba ta son wulaƙanci ne shi yasa ba ta so ta je ta zauna a can wajen su.
Eh.
Duk suna da.
To me yasa za su wulaƙanta ta?
Saboda ita ta zauna kusan shekara 35 ta tara kuɗi ba ta aiko musu ba,
Mm. Ba ta kula da su ba.
ba ta kula da su yadda ya
Don haka yanzu ta dawo Najeriya da kunya a ce ta koma wajensu.
eh, da kunya ma ta koma wajen su, shi sa ma mu koma Maiduguri ba. Mun koma can ma je muyi sati biyu uku ma mu dawo nan Kano.
Mm.
Mu dawo.
Eh, daga baya abin da kuke kenan.
Eh, gidan haya muka kama gaskiya.
Mm.
Bayan nan ma kakanmu dama ta da an kamo ta ita ta ɗan jima gaskiya, za ta yi shekara 10 ko 12, 13 ne.
Eh, dama ina ta so in tambaye ka wannan kaka taku.
Eh, bayan nan ma ita kamo ta aka yi dama ta kusa shekara 2 a nan aka kamo ta ta zauna.
Ta riga ku dawowa kenan?
Eh, ta riga mu dawowa gaskiya, zamanin Boko Haram ita aka kawo ta.
Mm. Mm.
Ta zauna Maiduguri ma Boko Haram ma sun kamo ta sun je sun kai ta can, gaskiya muna ta addu'a ma muna ta eh, suka kamo ta, muna ta addu'a ma a sake ta ma, Alhamdulillah aka sake ta.
Boko Haram suka kamo ta? A Maidugurin suka kama ta ko a ina?
A Maiduguri suka kamo ta gaskiya.
Ita da ta dawo nan Maiduguri ta tafi.
Eh, Maiduguri ta da ta tafi gurin 'ya'yanta ta tafi.
Mm. Mm, saboda tana da 'ya'ya a Maiduguri.
Eh, eh, tana da yaya amma 'yar uwar wata ba.
To a hanya ne Boko Haram ɗin suka kama ta?
Eh, gaskiya zamanin Boko Haram ne. Eh, zamanin Boko Haram ne suka kamo ta suka kai ta wajen 'yan sansanin su.
Mm. Mm.
Gaskiya ga shi nan ke kakanmu ce za mu kula da ke, gaskiya kakanmu ta ce a gaskiya ba zai yiwu ba, ku sake ni kawai ni in tafi gurin yayana. Za mu kawo miki yaya, gaskiya Alhamdulillah ba abin da aka mata.
Mm. Mm.
Muna ta addu'a ma Alhamdulillah.
Daga hukuncin Allah ma alhamdulillah.
To tun kuna can kuka ji labarin an kama ta ɗin a wajen wato da ta zo Najeriya?
Eh, tun muna can alhamdulillah muka ji labari aka kamo ta. Da mun ce to bayan Boko Haram suka kamo ta da mu ina faɗa ma muna ta addu'a ma aka sake ta. Suna cikin tafiya ma sojojin Nijar ne suka gano su suka kawo su garin Difan da nake ce ma garin da dama 'yar kakata tana can rayuwa ta ce take yi. Aka kai ta can garin.
Tana zaune a can.
Eh.
To amma ai lokacin da kuka zo za ku wuce ɗin nan ai ba ku tsaya wajen ta ba.
Wajen Gaskiya mu tsaya wajen ta ba gaskiya lokacin.
Wajen ita 'yar kakar taku.
Tana cikin ƙauyen ne.
Oh, to amma a lokacin kun san tana nan ɗin?
Eh, mun san tana ba ta cikin garin wannan garin Nijar nan, cikin ƙauyen garin Nijar ne take ita.
Kuna jin labari musamman ita mahaifiyarku tunda 'yar ƙasa ce.
Eh, Eh, ta 'yar ƙasa ce gaskiya.
To lokacin ku da kuka zo nan ka ce kun zauna a Fage, daga nan kuma sai kuka samu gidan haya.
Eh, mun samu gidan haya muna zaune da muna ƙoƙarin mu koma Saudiya ne hakan.
A hakan ma?
Eh, muna Mu gaji ba, muna ƙoƙarin komawa Saudiya amma Allah bai kaddara mu koma Saudiya ba.
Ba ku gaji ba kenan?
Wani zai ce zai kai mu bashi, wai zai kai mu bashi amma miliyan 2 ne, duk mutum da miliyan 2 zai kai Eh, zai kai mu bashi.
Zai kai ku bashi?
Bayan haka nan mun ya kai mu bashi duk mutum da zai bashi miliyan 3 3. Na ce a gaskiya ba zai ba, gwara mu mutu ana.
To wanda ku mutanen.
Kuɗin da Eh mana kuɗin da za mu tattara shi kai za mu ba kenan mu mazaunin Saudiya muka ce mai. Ya ce kun yi wa kanku, ce gwara mun yi wa kanmu da
To amma lokacin da kuka dawo ita mahaifiyarku ta dawo da kuɗi ne?
A gaskiya bata dawo da kuɗi ba gaskiya lokacin ba kuɗi.
Ba kuɗi.
Eh, mun karar da kuɗi ba lokacin bata dawo da kuɗi ba gaskiya.
Da kai da ƙanwarka da ita.
Eh, lokacin bata dawo da kuɗi ba, ina ganin jaka 2 ne ko jaka 8 ne a hannunta ma gaskiya duk cinye shi muka yi akan abinci muka cinye shi.
Gaba ɗaya?
Allah duk karar da shi muka yi.
Jaka nawa? Jaka 8?
Eh, jaka 8.
Nawa kenan?
800,000 kenan duk karar da shi muka yi gaskiya. Eh, duk cinye shi muka yi akan abinci gaskiya.
To lokacin kun kama haya?
Eh, mun kama haya ba. A gaskiya lokacin mu kama haya ba ne lokacin gidan da nake cewa gidan baki 'yan Maiduguri da suka kai.
Da aka kai ku?
Eh, a Fage ba mun zauna kusan shekara ɗaya. Shekara ɗaya muka zauna a can gaskiya.
Kuma kyauta?
Eh, kyauta ne muke zama kawai dai abincinka kawai kai zaka ci abincinka, ruwa zaka siya ruwa komai abinci zaka siya komai da komai. Amma kyauta muke zauna a gidan. Bayan nan ma an dan samu saɓani ne ana mana gori wai ku wane ne wannan wane ne kusan shekara ku talatin kusan shekara ki 30 wane ne wane ne.
Ake ce ma mahaifiyarku?
Eh, bata siya gida ba ta zo ta zauna ta yi fushi kawai muka zo muka kama gidan haya a Kofar Mata ma muka zauna. Bayan muka zauna a Kofar Mata muna rayuwar mu a Kofar Mata, ƙanwata ne ta yi rigima da wata yarinya.
To, ƙanwarka?
Eh, ta yi rigima da wata yarinya gurin ɗiban ruwa ne ina ganin ma suka yi rigima dan samu saɓani ba. Ba rigima suka yi ba, ina ganin an samu saɓani ne fata rigima suka yi akan ruwa ne.
An je ga jami'an tsaro ne?
A ba a je ba gaskiya, an dan samu wannan sashen shi.
An sasanta.
Eh, an sasanta a cikin gidan dama maƙwabciyar mu ta ce dama wayannan 'yan Saudiya ne dama ta ce ɗanta za ta kai mutane Saudiya wane ne ta ce ɗanta za ta kai mutane Saudiya.
Ita wa?
Ita Rigima, eh mana ɗanta zai kai mutane Saudiya.
Wannan wanda suka yi rigima.
Mun ce tana kai mutane Saudiya ce eh to nan muka lalabo kuɗi 600,000 muka lalabo a maimakon za su kai mu sun ce za su kai mu.
Za su koma da ku Saudiya?
Eh, za su komar da mu Saudiya. In sun komar da mu Saudiya za mu ba su miliyan 3 kenan. Za mu haɗa mu ba su a can kenan. Mun ce to.
Nan kun samu 600,000.
Eh. Sai za mu ba su miliyan 3 suka ce to muka ce muna nema muna nema mu samu ba. Bayan nan muna zaune haka kawai tunani ta faɗo wa kan mamanmu. Ta ce mama mahaifiyata ban ganta kusan shekara 15 nan ba, bari mu tashi mu tafi wannan nan ya sunansa Maiduguri.
Maiduguri.
Dama tana bin wata kusan miliyan 50 din Najeriya tana bi ina ganin.
A nan Kano ko a Maiduguri?
A Saudiya tana bin wata miliyan 50. Miliyan 50 din Najeriya kenan nawa zan ce ma Saudi na kenan 50 al Saudi ne ko
Mu bar shi kawai tunda mun gano a kuɗin Najeriya miliyan 50. Eh, mu wuce kawai.
50 al Saudi take bin matar dama ita za ta dinga aiko mana 50,000 100,000 za mu dinga ci haka. Ta aiko mana kwanaki 400,000 ta aiko mana.
A wannan a baya.
Eh, a baya ta aiko mana muka tafi Maiduguri. Muka tafi Maiduguri.
To dama da kuka dawo nan kuna yin waya da ita kakarku?
A kakanmu kawai da a Saudiya da muna waya da ita. A nan muka zo ba mu waya da ita gaskiya.
Gaba ɗaya ba ku da lambar ta?
Eh, ba mu da lambar ta gaskiya. Muka zo muna Ƙofar Mata muna zaune, sai mun samu kuɗin lokacin muka tafi garin Maiduguri. Wanda mu gani ba mun je mun gani muka gaisa da su, ta nuna mun ƴan.
Ita mahaifiyarku ta gane unguwarsu?
Eh, bata gane unguwarsu ba, amma a kwatancen ma ta gane. Waje kaza, waje kaza nake so, ta je ta ganar da mu, ta nuna mana ƴan uwanmu da komai da komai lokacin.
To amma ya kuka yi ne tun a nan Kano da kuka dawo ɓangaren koyon yare, musamman tun da kun shigo cikin Hausa?
Gaskiya lokacin na zo garin Kano gaskiya bana zama a cikin yaren wannan A cikin Hausawa bana zama gaskiya.
Hausa.
Akwai yaran da na san su aka kamo su nan, in je in zauna can wajen su, in je in zauna.
Kamar waɗanda 'yan can ne amma an kamo su sun dawo.
Eh, in je.
Su ne ka mai da su abokanai.
Eh, in je in zauna wajen su Rijiyar Zaki, su Kantau haka, su Fage.
Kuntau, Fage.
Eh, in je in zauna a wajen su haka mu dan hira kusa na kusa shekara, in ce ma shekara ta ɗaya ma bana zama cikin Hausawa gaskiya, bana zama cikin Hausawa.
A lokacin su Hausawan kana ganin su wani kala ne?
Gaskiya ina ganin su wani kala haka gaskiya. Ban sa rai in koyi yaren Hausa nan ba gaskiya. Lokacin na sa rai zan koma Saudiya na gaskiya. Ban so in zauna cikin Hausawa
Shi yasa ma kwata-kwata ma baka zauna cikin su ba, balantana ma kai tunanin ka koyi yare.
Eh, gaskiya ban yi
To ya kuke mu'amala misali wajen siye da siyarwa idan za ka yi a cikin Hausa?
Gaskiya na samu wani lokacin ina zaman Fagen nan, na samu wani abokina.
Bahaushe?
Eh, ba Bahaushe bane, yare ɗan Maiduguri na. Dama na faɗa ma a baya ina ɗan yaren Barbacin nan ba sosai ba na saman sama. Shi zai kai ni wajajen shaguna haka dan siya abubuwa.
Shi ya iya Hausa.
Eh, ya faɗa mun da Hausa haka, rubuta da Larabci haka kaza, saboda na haddace wasu abubuwa kaɗan kaɗan, ba sosai ba ne. An taɓa aike na ma a baya wai an ce mun ka je ka siyo tuwo da miyan kuɓewa. Kawai na je na ce musu tuwo da miyan suwaiba a bani kawai.
Tuwo da miyan suwaiba.
In ce musu a bani tuwo da miyan suwaiba.
To.
Wani miyan suwaiba ne? In ce kai wannan babu miyan suwaiba, wannan ban sani ba. In ce mata ki bani kuɗi, in ce mata ƙarya kike, na ce mata sai da ta mare ni.
Da ka ce mata ƙarya.
Eh, Eh, sai da ta mare ni, ce wannan me na mata ma da ta mare ni, ina mata Larabci tana mun Hausa.
Ta koya maka ladabi.
Sai da na kira abokina ya za ta mare ni, in ce mata ƙarya kike, ki bani kuɗi ta ba.
To ku a Saudiya idan aka ce wa mutum ƙarya yake ba laifi ba ne?
A'a, laifi ne mana a Saudiya. Gaskiya lokacin nake zaune a Saudiya ban san Hausa sosai ba. Lokacin ana Hausa cikin Larabci ake, kazzab kawai, kazzab kazzab kake ne.
Kamar kana haɗa Hausa da Larabci.
Larabci,
Kamar a ce kana haɗa Hausa da Turanci.
Eh, haka ake. Ina daraja ta, ina ka shiga cikin laffan nan muke cewa gaskiya lokacin ban da Hausa sosai. Ina da abokan Hausa amma Hausa cikin Larabci suke gaskiya. Su da kansu Eh, su da kansu ma ba su san cikakken Hausan ba gaskiya.
Don haka ba ka koyan Hausa.
Eh.
To ka ce ya zo bayan ta mare ka.
Eh, ya zo nan, ya za ka ce mata ƙarya kake, wai kai ce mun ba kai Mana ba kai kana koya mun ba, kana koya mun Hausa ka ce ƙarya kake, mutum ya faɗa ma ƙarya kake ba.
Yake gaya maka.
Na je na faɗa mata ba kai kake koya mun ba.
Kai wannan dalilin ne yasa kawai ka ga.
Eh, kawai wai ta koya ta mare ni, ce to kawai na ba abokina ya ba ta haƙuri, wannan daga Sudan yake bai san Larabci ba. A'a, ashe daga Eh, bai san Hausa ba sosai.
Bai san Hausa ba.
Bayan nan ya jawo ni muka tafi gida, ashe ban sani ba. Ba inda nake tafiya sai da shi ma nake tafiya gaskiya.
Duk inda za ka je.
Eh, duk inda za ni sai da shi, ko ba shi in ya tafi wajen aikin jan zauna wajen 'yan kwararrun wannan Sudiyan da aka koro su can in jan zauna wajen su in sha hira na gaskiya.
Wato ku je can wajen korarru 'yan uwanka.
Eh, gaskiya in je in zauna da su kai a da hira sosai gaskiya. Eh.